Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Da ɗumi-ɗuminta, Federal Government ta nisanta kanta kan batun sauya wasu takardun Naira a Najeriya. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a wannan tasha. Sai a gyara zama domin jin labarai. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba ta da masaniyar ko kaɗan kan batun sauya wasu daga cikin takardun kuɗin ƙasar nan da CBN ta bayyana za ta yi. Ƙasa da sa'o'i 48 da gwamnan CBN Godwin Emefiele ya bayyana sabon tsarin, ministan kuɗi Zainab Ahmed ta ce a kafafen yaɗa labarai suka tsinci labarin. A cewarta, ba za ta iya tsokaci kan muhimmancin sauya kuɗin ba ko akasin haka a wannan lokacin ba, amma majalisa ta gayyaci Emefiele don ƙarin bayani. Ƙasa da sa'o'i 48 bayan gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya sanar da cewa bankin zai sauya wasu daga cikin kuɗaɗen ƙasar a ranar 15 ga watan Disamba 2022, gwamnatin tarayya a ranar Juma'a ta ce ba ta da masaniya ko kuma ba ta amince a kan hakan ba. Ministan kuɗi da kasafi da tsarin Zainab Ahmed ta ce ba ta amince da tsarin ba, inda ta ce in har aka tabbatar da shi za a samu babban matsala a ƙasar da tattalin arziki baki ɗaya. Zainab ta ce ta yi tsokaci kan tsarin a yayin martani ba tambayar da Sanata Opeyemi Bamidele ya yi yayin ƙarin bayanin kasafin kuɗi na 2023, ta ja kunnen babban bankin kan matsalolin da ka iya tasowa. Sanata Bamidele, wanda a tambayarsa ya sanar da ministan cewa ƙasa da kwanaki 2 da sanar da tsarin an fara jin illarsa kan darajar Naira idan aka danganta ta da dala. Kwanaki 2 kacal da sanar da tsarin, darajar Naira idan aka danganta ta da dala ta yi ƙasa dala ɗaya rana da darajar 740 zuwa 788 sakamakon ƙoƙarin da ake wurin ganin an canja. A ganina wannan tsarin mai kyau ne, amma lokaci ne ba daidai ba, saboda Naira za ta iya faɗuwa har ta kai ₦1,000 kafin ranar 30 ga watan Janairu 2023 da aka tsayar don tabbatar da tsarin. Kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito cewa yayin amsa tambayarsa, ministan ta ce ba ta san tsarin ba, sai dai kawai ta ji shi a kafar sada zumunta. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Mighty Hausa TV, ku kasance da mu kowane lokaci. Huta lafiya.